Akwai saƙon da za mu ƙara turawa zuwa gare ka, ya shugaban ƙasar Najeriya, tare da girmamawa, tare da darajawa. Muna roƙon jami'an tsaro su ɗauki wannan saƙon su kai wa shugaban ƙasa, su sani ba faɗa muke da shi ba, ba yaƙarsa muke ba, nasiha ce kawai muke tura masa don ya san muna da hankali, muna da tunani. Kujerar da ka ɗauka ka bawa mai girma Badaru, tsohon gwamnan Jigawa, kujera ce mai kyau, kujera ce lintsimemiya, amma muna da tunani guda biyu akan ka akan wannan kujerar. Badaru, Allah ya saka ma da alkhairi, muna son ka, muna ƙaunar ka, ba ma maka hassada ko daidai da ƙwayar zarra a cikin zukatanmu, wallahi al'azim, tsakaninmu da baka wannan kujerar da aka yi. Sai dai muna fatan ka gane saƙon da muke so mu tura maka, kai kanka ka saurara, kar a zo nan gaba a haɗa ka rigima da al'ummarka, a saka tashin hankali da mutanenka, ya jawo al'ummarka za su tsine maka ko su la'ance ka. Ku tsaya ku yi tunani, kar ku duba abin da za ku samu, ku kalli yanzu saƙon da muke turawa yana da muhimmanci. An yi mana abubuwa a Najeriya masu dama. Kai baka san harkar security ba, baka taɓa koyan security ba, tarihinka ya nuna abu biyu ka sani, kasuwanci da siyasa, iyakatar iyakarta kenan. Abin ku da ya shafi security, rayuwa ake magana, zubar jinin ɗan adam ake magana, lalacewar mutuncinsa, dukiyarsa, tsaro na tsaro ne da ake magana na numfashi da motsi. Idan ya taɓu, Allah zai tambaye ka, kai ne mas'ul akai. Shugaban ƙasa, a iya zatonmu bai baka wannan kujerar ba sai don wata keta da nake zargin tana cikin zuciyar shugaban ƙasa. Domin kafin zuwanka an ba wa sojoji ma kula da tsaron nan, ba su iya yin komai ba. Haka aka ci gaba da cutar da mu. Yanzu sai aka ɗauko ka, sai aka baka, kai ɗan Northwest, sai aka ɗauko Matawalle, wanda shi ma ba abin da ya sani na abin da ya shafi tsaro, shi ma sai aka bashi, shi ma daga Northwest aka ɗauka sai aka baku. Kai babban ministan tsaro, shi mataimakinka. Hikimar da muke zato ta faru a nan shine, idan aka ɓarke da fitina, ko aka ci gaba da kidnapping, ko aka ci gaba da Boko Haram, ko aka samar da wata fitina, ko takalowar da ake so a yi ta zame wa 'yan arewa tarnaki, ba za ku iya yin komai ba. Sai kuma a bakku da mutanen ku suna ai jami'an tsaron da aka bayar ko shugabannin 'yan arewa ne, sai mu koma yin fada da ku, mu koma yin hudubobin mu akan ku, mu koma kalubalantar ku, mu ku kasa fahimtar mu, mu ma mu kasa fahimtar ku. Ko kuna son kujerar saboda makami ne, mu kuma muna ganin kun zama je kana yi ka ne, ba ku yi abin da ya dace da wannan ba. Ba wannan kadai muke zargi ba, wallahi billahi allazi la ilaha illa huwa, akwai me yasa bai baka ministan Abuja ba, ka zamanto zaka iya amfanar da mutanen arewa da ita? Me yasa bai baka kujera kaza da kujera kaza ba? Sai ya turo tsaro nan, ya ɗauki kujerar tsaron can ya ba wa ɗan kudu wanda yake shugaba, ko ya ba ɗan kudu wanda idan aka samu ba daidai ba za mu kalubalance shi, za mu zarge shi. Amma sai aka ba wa namu a daidai lokacin da namun za mu zaga, namun za mu zarga, an ƙara haɗa mu faɗa da juna. Wannan gaskiya babu hankali a cikin wannan zancen, babu tsari. Tare da girmamawa da ladabi, ba ma ganin an yi daidai. A yi abin da ya kamata a daidai wannan lokacin.